نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu arziki isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiya Alhamis, 13 ko? Eh? 13 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 14 ga watan 4 shekara 2022. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na ɓangaren asayyidat, wato iyaye mata. Allah ya ƙara tsare imaninsu, ya yi musu albarka. Daga nan Masjidul Muhajirin wal Ansar radiyallahu anhum, wanda ke Dutse Alhaji, Bwari Area Council, Zone 7, FCT Abuja. Dutse Alhaji, Zone 7, Bwari Area Council, FCT Abuja. Muna cikin Suratu An-Nisa, suran mata, surar take bayani akan haƙoƙan mata na gaskiya. Jiya mun tattauna akan ayoyi guda biyu, ta 15 da ta 16, game da abin da ya shahi haddin zina da ma liwaɗi da maɗigo. Duka ya sha, duk wannan ayoyin sun shiga ciki, amma kuma a farkon musulunci, daga baya aka shafe. Saboda ƙarancin lokaci ya sa ba mu samu tattaunawa ba mu danganta wannan haddi na zina na ƙarshe, tunda yanzu ba za mu yi amfani da na farko ba, za mu bayani akan haddi na zina na ƙarshe wanda a yau musulunci yake a kai. Haddin zina, budurwa da saurayi wanda bai taba aure ba, bulala 100 da ɗauri shekara 1. Bajawara, ba bajawara ake nufi ba, wanda ya taba aure, ingantaccen aure, kuma aka yi saduwa ta aure, namiji ko mace, hukunci shine jefewa da duwatsu har sai sun mutu.
Me dangantakar wannan doka ta Allah da aka ɗora ta akan maza da mata, me dangantakar ta da haƙƙin bil'adama? Ba mu samu tattauna akan wannan ba, wanda duk abin da muka tattauna a baya sai mun danganta shi da haƙƙin bil'adama, kuma mun gano eh, lalle haƙƙin bil'adama ne. Tun daga farkon sura har ya zuwa, tun daga aya ta 1 har ya zuwa tafsirin aya ta 15, duka haƙƙin bil'adama ne, haƙƙin mata ne, haƙƙin marayu ne, haƙƙin gajiyayyu ne, ɓangaren rayuwarsu da dukiyarsu. Ba mu tattauna akan shi wannan hukunci da aka saukar wa masu laifin zina ba, waɗanda ba su yi aure ba da waɗanda suka riga suka yi aure. Waɗanda ba su yi aure ba, ma'ana ba a ainihin ɗaura masa aure ba na sunna, suka je suka yi zina, bulala 100 da kuma ɗaurin shekara 1. Waɗanda suka taɓa yin aure kuma suka yi kwanciya ta aure, idan suka zina aka kama su da zina, jefewa ce da dutse har mutuwa. Me dangantakarsa da haƙƙin bil'adama? Domin yana daga inda maƙiya Allah, tsinannun ƙungiyoyi na kafirci da suka zo suka nasa ƙwaya-ƙwai a cikin societin musulunci, har aka samu wasu al'ummar musulmi mata da maza suka antaya a cikin wannan ƙungiyoyi. To yana daga abin da suka sa target shine kawar da haddi, cewa ya sa'a ma haƙƙin bil'adama. Wancan rabon gado a ba namiji kason mace biyu ya sa'a haƙƙin bil'adama, wanda kuma mun ɗan tattauna akan cewa ƙarya ne. Duk abin da Allah ya yi, wanda Allah shine mai mutanen, shine mai dukiyar, shine mai kowa, in ya ga dama sai ya halakar da mutanen gaba ɗaya, a fasa mutane, a yi wasu halittun daban kuma su bauta ma Allah. Shine mai komai. Muka ce ƙarya ne, duk abin da Allah ya shine daidai, kuma shine haƙƙin bil'adama ɗin. Kuma idan aka zauna aka yi karatu a natse, za a fahimci rabon da aka ba mace ba a danna haƙƙinta ba, daidai ne da haƙƙinta. Rabon da aka ba namiji ba a yi mashi zari ba, bai ma isassa inda za a kwatanta da lalurorinsa, inda za a kwatanta da lalurorinsa. Malamai suna ba da fatawoyi da tattaunawa da jan hankalin al'ummar musulmi kar su ba addininsu, saboda da'awar Yahudawa da sauran kafirai da kuma ƙyanƙyasar Yahudawan waɗanda suka hito a cikin society ɗin musulunci, kada su ba musulunci suwa, kar su ba addininsu. Suka ce yanzu misali idan aka ba mace 'yan mata guda biyu, misali Hassan da Husaina, Hassan da Husaini misali, aka zo aka raba gado, ubansu su za su gaje shi su su kaɗai, su su biyu. Uban ya ban naira miliyan 3, uban ya ban naira miliyan 3, har da gida da gona da waye da waye da waye. Aka raba, aka ba ɗan miliyan 2, aka ba ita Hassana miliyan 1. Jim kaɗan Hassana saurayi zai zo ta ce sadaki naira miliyan 1. Sai a zo a kawo Hassana sadaki naira miliyan 1. Shi kuma Hassan ya cire naira miliyan 1 ya kai sadaki. Ita ta tashi da nawa? Ta tashi da biyu, shi ya tashi da ɗaya. Sannan ga matsalar gida, zai nemi wurin zaman waccan, ita ko za a gina mata har sai an yi fenti. Wani lokaci ma sai an je an duba, bari mu gani ɗakin nan yayi kuwa, wannan ɗaki bai canye kayan da muka saya. Saboda kawai shagwaba da Allah ya shagwaba, iri yadda Allah ya shagwaba mata. Shi ko shi zai gina ɗakin yayi komi, sai an turo wata can ta zo ta duba ta gani wai ɗakin yayi, wai zai ina za a aza kujeru, ina za a sa kaza. Banda magana abinci da ciyarwa. Kuma sa'an nan shi wannan Hassan ɗin har yanzu fa, ita Hassan nan akwai nauyinta a kai ne fa har yanzu.
Mu a can shekaru suka wuce akwai ƙwaryar sallah da ake yi. Idan azumi ya ƙare, iyaye sukan sai manja, magi, kaza kaza a tara a je a kai ma yarinya. Lalurar wa ita ɗiya ba ƙarewa take ba. Lalurar ɗiya mace ko tsohon buta ta zo ta isko a gidan sai ta ɗauko ta. Iya so in ta zo ta ɗauko ta ta ƙora, amma dai lalurar ɗiya mace na ƙarewa a gidansu ne jama'a? Wallahi ba zai ƙare ba. Kaga kenan ashe rabon Allah adalci ne, tunda shi Allah adili ne. To yanzu ga wata babba bulala 100 ga yarinya budurwa da ba taɓa yin aure ba, da yaro saurayi da bai taɓa yin aure ba, in ya yi zina ko ta yi zina, bulala 100 kuma a ɗaure shekara 1. Mace da ta taɓa yin aure aka taɓa kwanta da ta kwanciya ta aure ingantatta, ko matashi ko namiji wanda ya taɓa yin aure ya yi kwanciya aure ingantatta sau ɗaya, daga sau ɗaya shikenan. Idan aka kama shi da zina ya zama muhsini, za a dinga jifa da duwatsu, ba wai a zarge da igiya ba, ko a sa sanda a buge, ko a harbe da bindiga, ko a jewa cikin rijiya, ko a shaƙe, a'a, ko a yanka, a'a, za a dinga jifa da dutse har sai sun mutu. Me dangantakar wannan da haƙƙin bil'adama? Wanda ce mun fahimci haƙƙin bil'adama ya bayyana ga ɓangaren rabon gado, haƙƙin bil'adama ya bayyana, kuma Allah ya yi daidai subhanahu wa ta'ala, shine mai kayansa, Allah shine mai mutanen, shine mai dukiya. To yanzu kuma ga hukunci ya ce wanda ya yi laihin zina a jehe ko a yi bulala kamar da bayani ya gabata. To bari mu sake karanta wannan ayoyi saboda munasaba ta zance wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum, sai mu ci gaba da bayani akan sauran abin zai biyo baya insha Allah ta'ala. Tafaddali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Haka Allah tabaraka ta'ala ke cewa wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, wa'anda suke zo alfasha daga cikin matayenku ta zina, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku kawa shaidu a kan su na mutane guda huɗu daga cikinku. Fa in shahidu, idan suka shaida, fa amsikuhunna fil buyuti, ku riƙe su a cikin gidaje, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta cika masu, wato ɗaurin rai da rai kenan. Aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su mafita. Kuma daga baya sai aka saukar da mafitar zama na har abada, kuma aka bambanta tsakanin wadda take ta taɓa yin aure da wadda ba taɓa yin aure ba. Wallazani yatiyaniha minkum, wa'inda kuma suke zo ma alfasha ta zina daga cikin ainihin maza, ko da namiji da mace, ko kuma namiji da namiji, fa'azuhuma, ku cutar da su, Wannan idan ɓangaren maza ne kawai. Fa in taba wa aslaha, idan sun tuba suka gyara, fa a'ridu anhuma, ku kau da kai a gare su. Inna Allaha kana tawwaban rahima, lalle Allah mai karɓar tuba ne kuma rahiman, mai jin kai. Me hikima a wajen saukar da wa'annan dokoki idan an danganta shi da ƙaryar haƙƙin ɗan adam na Turawa na maƙiya Allah? Kafin mu je a cikin Suratul Nur, Allah ya saukar da aya ta bulala. Aya ta biyu, azzaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya da mazinaci, sai aka fara gabatar da mazinaciya da mazinaci, domin malamai sun ittifaki cewa ita zina wato haja ce ta mata akasar bisa ga maza. Mace ce za ta fara jan hankalin namiji zuwa ga ya fasikanci da ita ta hanyar magana, ta hanyar kwalliya, ta hanyar abubuwa da yawa da take iya na jawo hankalinsa zuwa gare ta da nuna mashi soyayya. Balantana wannan zamani ta hanyar waya. Shi yasa da yawa mutane aurayensu yake mutuwa saboda waya. Mutum kawai sai ya duba, sai ya ga waya, sai ya ga sunan wani namiji ga wayan matarsa. Musamman lokacin chatting ɗin, sai ya ga tana chatting da wani namiji na soyayya. To irin wannan cin amana yana na yana yawa, kuma zarge-zarge na shiga a tsakanin auruka na mutuwa. To don haka malamai suka ce sai aka fara gabatar da mace. An yi ittifaki da mata za su kame kansu, su natsu, su ji tsoron Allah, su bi dokar Allah, to lalle zina da ta ragu, da sai dai fyaɗe kawai. Da ba da za a yi a zina sai dai fyaɗe. Da zina ba za a da ta mutu gaba ɗaya, sai dai a yi masa fyaɗe. To in ko sai dai a yi masa fyaɗe, to kai zai koyi wuya, zai yi wuya. Domin shi kan shi fyaɗe din yana da time, yana da dama wanda za a yi a yi shi. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya hana hanyar fyaɗen, ya hana hanyar fyaɗen. Allah ya ce kada mace ta zama ita kaɗai da ita da wani miji wanda ba nata ba. Idan mace za ta yi tafiya ta mil 3 ko kwana 3, haramun ne sai tare da muharraminta namiji, muharrami namiji. Saboda haka aka hana ta yi kwalliya, aka hana ta sa turare, duk wata hanya za a iya kama ta a yi mata fyaɗen, aka kulle wannan hanya. To don haka aka gabatar da mace, aka ce azzaniyatu, mazinaciya, wazzani, da mazinaci. Sai a kawo mazinaci daga baya. Mazinaci zai iya fara ba mace kuɗi, ya fara shimfiɗa mata huska. Idan mace ta ɗaure, wallahi dole dole ya haƙura, wallahi dole ya haƙura. Wa shi nan kowaye kuwa? Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowane ɗaya daga cikinsu a yi mashi bulala 100 idan saurayi ne ko budurwa wadda bai taɓa yin aure ba. Kuma Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kada tausayi ya kama ku a wajen zartar da wannan hukunci dan addinin Allah ne. Kau tausayi, wato ma'ana tun da zara aka ce ga wani za a wa bulala 100, to tausayi zai shiga. To shi wannan tausayin da zai shiga kada ya hana ku azartar da bulala 100. Me dangantaka wannan da haƙƙin bil'adama? In kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, idan dai har kuna yin imani da Allah da ranar ƙarshe.
Yanzu wannan yana da dangantaka da haƙƙin bil'adama ta ɓangaren Allah. Kare haƙƙin bil'adama ne ta ɓangaren Allah, amma ya saɓa wa haƙƙin bil'adama ta ɓangaren mutum, Turawa maƙiya Allah. Kada tausayi duk wani yaro matashi da ya je zina da ɗiyar wani da ita ɗin, in dai har an kama da shaidu huɗu, to a kwantar da su a yi musu bulala 100. Kuma lokacin da kuke bulala, Allah ce za ku ji tausayinsu. To amma wannan tausayin kada ya hana ku ku zartar da hukuncin Allah. Kuma wannan bulala za a yi masu kare haƙƙinsu ne, kuma kare haƙƙin wasu ne. Amma a wajen wa? A wajen Allah da mumunai da masu imani. Amma a wajen arna ba haka ba ne. Sai ana kawo ƙungiyoyin banza, ana ta magana batun fyaɗe, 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 fyaɗe. Har malamai ma sun fara ma bin inna rududu nasu. Kaji malami ya aza huɗu ba sukutum da guda da lacca, wai yana bayani akan fyaɗe. Ya bar jaki yana bugun taiki. Allah ya ce in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, wal yashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin. Kuma lokacin za a yi musu bulalan nan, lalle ne al'umma su halarci wannan shaida din, su halarci wannan dukan. A yi sallar la'asar, a yi shela ranar Juma'a bayan la'asar, a tara mutane masallaci bayan kowa ya dawo kasuwa, sannan a zo a yi a wa wa'annan mutane bulala, a wa yarinyar bulala, a wa ainihin yaron bulala, bulala 100, ana duka ana kirgawa. Kuma za a yi a gaban iyayensa da 'yan uwansa don su kunyata. Kuma wannan shine haƙƙin bil'adama na gaskiya. Ko kada in maki sharhi ma, in ma ƙyale ki kika zauna kika yi tunani, ke san cewa eh, wannan haƙƙin bil'adama ne, wannan kare haƙƙin bil'adama ne, wannan kare haƙƙin bil'adama ne. Don yanzu kenan ne a nan da za a ce a nuna ki a ce ke taɓa zina, ke mazinaciya ce, ranki duk inda in yayi dubu sai ya ɓaci. Ko da ke taɓa yin zinan ba ki son a faɗa. To wace hanya ya kamata a yi a hana wannan ɓacin ran naki da ire-ire naki? Idan ke taɓa haihuwa wani ɗa wanda ba a bisa aure ba, ba ki son a faɗa. To wace hanya za a yi a kare haihuwar ‘ya'ya babu iyaye? Eh, sai ta hanyar hukunci, a hana ki cutar da kanki da kanki a matsayin dole. Ba za ki cutar da kanki ba. In kin riga ki cutar, a ladabtar da ke, ya zama darasi ga wata, darasi ga wani, ba zai sake ba. Dangane da jehe mazinaci, a cikin hadisin Bukhari da Muslimu da sauran littafan sunna, cike suke da tarihin gudanar da wannan hukunci da wannan ibada ta jehe mazinaci da mayan bulala ga wanda yake a yayi zina yana matashi, da mashayi giya, da mai kazafi, duka ana yi musu bulaloli. A cikin Bukhari, hadisi na 6812, ya ce, wato hadisin Ali bin Abi Talib, lokacin da ya jehe wata mata ranar Juma'a, wa ƙala, ya ce: "Ƙadara jamtuha bi sunnati Rasulillahi, na jefe ta ta hanyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Ita a cikin Annasikh wal Mansukh, ayar da aka shafe rubutu aka ba hukunci, ita ce ayar jehe mazinaci da mazinaciya, amma hukuncin na nan, aya ce. Ali dan Abi Talib ya jehe mazinaciya, ya ce ya jehe ta da sunnan manzon Allah. Kaga wannan hadisi ne marfu'i. A cikin Bukhari ma har yanzu da waninsa, wato hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, Wani mutum ya zo a wajen manzon Allah, ya gaya ma manzon Allah cewa shi ya yi zina. Mutum ya kawo kansa, ya shaida da kansa har sau huɗu cewa ya yi zina. Manzon Allah ya yi umarni aka jefe shi. Dama ya taɓa yin aure. Aka jefe shi sai ya mutu. Duwatsu za a nemo manya-manya a yi ta kwamtsa ta sai ya mutu. Idan aka jefe shi ɗaya biyu ya ji wuya ya gudu, sai a cin mashi sai ya faɗi. Kuma wannan shine haƙƙin ɗan adam na gaskiya. Ki fara tunani, Ubangiji Allah kina tsammanin zai umarci ɗan adam da abin zai cutar da shi? In kina da wannan imanin, to sai ki gano to meye mafita a nan, ina ne haƙƙin ɗan adam wanda ya zina a dinga jiwa ta sai ya mutu. Ke kake za ki iya ganowa in dai ke mai imani ce, za ki iya gano hikimomin, kuma alkhairi ne babba da za a ɗabbaƙa shi. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da waninsa, hadisin Abi Salama daga Jabir, wani mutum ya zo ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yi zina. Ya yi shaida da kansa har sau uku. Annabi ce, kai mahaukaci ne? Ya ce a'a. Ka taɓa yin aure, ka kwanta da iyali? Ya ce eh. Annabi ce to aje a jehe shi. Haka za sahabbai suka je suka jehe shi. Bayan an jehe shi, manzon Allah ya zo ya kalmomi masu kyau a gare shi, ya ce wannan ya yi tuba kyakkyawa, imaninsa ya kai imani, ya zaɓi hukuncin Allah bayan ya sa'a ma Allah, ya samu kafara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi mai wanka, annabi ya mashi sallah. To Allah na tuba, ni da zan samu wannan aida ta yi. A ce manzon Allah ya sa a yi wanka ya man sallah. Duk bata duk wata mutuwa da ake a zamani ba. Mutuwa wannan mutum ai ta yi ta kowa. Duk wani zai mutu a zamanin nan bai kai mutuwa wannan mutum ba. Annabi ya maka wanka, ya maka, ya yabe ka, ya maka sallah. Wannan ai wannan ya kwashe lada ai. Ya sami Ubangiji, ya kawo kansa a wajen annabi, ya ce ma annabi a haɗa shi da ubangijinsa kawai. Annabi ya ce to a haɗa shi da ubangijinsa, ma'ana a kashe shi, aka kashe shi kawai. Annabi ya yabe shi kuma ya mashi wanka, ya sa aka yi mai wanka, ya mai sallah. Akwai hadisai da yawa. Yanzu dai mun ji akalla mun samu hukunci guda biyu ko? Idan yaro wanda bai taba aure ba ya yi zina, hukuncinsa mai bulala 100 a cikin mutane da kuma mai ɗauri shekara 1. Yarinya budurwa idan ta yi zina wadda ba taɓa aure ba, me hukuncin ta a wurin Allah? Bulala 100 da kuma mai ɗaurewa shekara 1. Wannan doka Allah ce, karanta wa Annabi Muhammadu ce. Abu na farko, me ya kamata ga dukkan wani musulmi ko musulma akan wannan dokar? Jayayya ko miƙa wuya? Tambaya ce. Jayayya, ya tsaya na jayayya da Allah ko ya miƙa wuya ne? Miƙa wuya ne. Shine aikinmu. Inna ma kana qaulul mu'mini idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Zancen mumuni idan aka kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah, su ce sun yi imani, su ce sun bi, sami'ina wa ata'na, su ce sun bi kuma sun yi da'a. Kaga yanzu wannan kaɗai ya isa a ruguza, a baji dukkan wata ƙungiya da take da'awar haƙƙin bil'adama da take cin karo da wannan dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Dole a ruguza ta. In dai ke musulma ce, dole ki ta ƙungiyar.
In kai musulmi dole ka yi ta ƙungiyar, muddin ƙungiyar aikinta shine kada a yi, kada a wa saurayi da saurayiya da budurwa bulala. To in dai aikin ƙungiyar kenan, to ya kamata ku fita, saboda inna ma kana alqawlu mu'min idza du'a ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Na biyu, me kuke tunano game da abin da shafi haƙƙin bil'adama akan wannan bulala kahin mu je wajen jefewa? Me kuka tunano ku? Na san cewa tabbas yanzu kuna nan kuna tunani. In ba ku manta da sharhin da ya muku tun farko ba, na bambanta muku tsakanin haƙƙin bil'adama, kula da haƙƙin bil'adama na Allah, da kula da haƙƙin bil'adama na maƙiya Allah. Bambanci shine tsare-tsaren kula da haƙƙin bil'adama na Allah, waɗanda suka tabbata a cikin sunna ta manzon Allah da littafin Allah, shine za a kula da haƙƙinki ta hanyar za a hana ki ki cutar da wani ke, za a hana ki a cuce ki, za a hana ki ki cuci kanki ke karan kanki. Wannan shine haƙƙin bil'adama a wurin Allah. Ke dai ba za a bari a cuce ki ba, kuma idan aka cuce ki za a nemo maki haƙƙinki. Na biyu, ke ba za a bari ki cuci wani ba, domin shi ma wance yana da me? Yana da haƙƙi. Yadda kike da haƙƙi, haka wani yake da haƙƙi. Yadda ba za a yadda ke a cuce ki ba, haka kuma ba za a yadda ki cuci wani ba. To ke karan kanki, ke ma kuma kina da naki haƙƙi na ƙashin kanki, ba za a yadda ki cuci kanki ba ke ma. Wannan shine haƙƙin bil'adama a wurin Allah. Wanda ya fahimce shi ya fahimce shi, wanda an jahili to shikenan bai fahimce shi ba. Haƙƙi ne dunƙulalle da ya game yani ɗan adam. Haƙƙin bil'adama na arna, na maƙiya Allah, masu rusa haƙƙin bil'adama na Allah na gaskiya, masu ƙoƙarin mayar da matan musulmai baya, shine yana kula da haƙƙin wanda ya yi zalunci kawai, banda wanda aka zalunta. Bari maimaita maku, ku je ku yi ta fassara, kuma don Allah ku yaɗa wannan magana. Ni abin na fahimta ga kula da haƙoƙan bil'adama, ana kula ga haƙƙin wanda ke cutarwa ne, ba wanda aka cuta ba. Gaskiyar lamari, wannan shine akasar. Idan har suka dawo ɓangaren abin da ya shahi wanda aka cuta, kaga suna magana a kansa, to wani abu ne wanda yake da alaƙa da musulunci, wanda idan ka bibiye shi a hankali za ka isko yana komawa a wajen yaudara, zai dawo a wajen yaudara. Akwai yarinya da ake kira Hanifa ko a Kano, wadda malaminta ya ci amana, ya kashe ta, ya daddatse ta, ya zuba cikin buhu, ya je ya binne kuma a cikin makarantarsa, kuma ya anshi miliyoya, miliyan nawa ne ya ansa? Miliyan 6 ko 7 ko ya kai 7? Ba 6 ba ko? Ta. Wannan yarinya ta yarda da ankul ɗinta, malaminta, aka zo shi da kanshi ya kai wurin. Ga ƙa'ida ta haƙƙin bil'adama ta Allah da manzon Allah, shi wannan mutum tunda ya yi ikirari kuma ya je ya kai kansa, kamata yana dawowa kawai shi kenan sai a ce to bismillah, zauna, fat a falle mai kai. Wannan shine haƙƙin bil'adama da gaskiya. Haka ya kamata ko ba haka ya kamata ba? To an yi? Ba a yi ba.
Wannan misali kaɗai ya isa a kawo shi. Yanzu lauyoyi hadda na musulmai fa sun je sun ce ya yi denying, ya yi denying, ya ce shi ba ya yi ba, ya ce bai yi ba da a kare shi. Kuma ina gaya muku ko ba za a kasai ba wannan mutum, in dai ba gwamna Ganduje ya rufe idanu ba. In dai gwamna Ganduje yana son ya je ya takarar sanata, gwamna Ganduje yana son ya takarar shugaban ƙasa nan gaba, to gwamna Ganduje ba zai sayan nan ba a kashe kahirin nan. Ko da yake ba za mu ce mashi kahiri ba tunda dai bai ci ya kafirta ba, a kashe wannan azalumin dai ko. Gwamna Ganduje idan dai yana son ya takarar siyasa nan gaba, to ba zai yi sa hannu a kashe. Kuma ni na gaya maku, in ko gwamna Ganduje ya kuskure ya sa hannu, to sai dai daɗa mu masu son Allah da Annabi Muhammad, masu kula da haƙƙin bil'adama, mu goyi bayansa. Amma duk wani kahirin duniyan nan da zindiƙai ba za su sake goyon bayan gwamna Ganduje ba, kuma sai an biya diyar shi. Idan da za a kashe wannan sai an biya diyar shi. Amma ita Hanifa ta tafi gabanza, ta tafi gabanza. Da Ganduje yau zai sa a kashe, sai an biya diya. Sannan kuma shi Ganduje ya shiga cikin kundi na tsarin mulki na duniya cewa bai kula da haƙƙin bil'adama. Yanzu ita Hanifa ba ta da haƙƙi, shi yake da haƙƙi. ‘Yan uwa masu girma, don Allah a cikinku akwai wadda take so ɗiyarta ta yi zina? To sai aka wayi gari ga wani yaro ya lallaɓo, yawa ɗiyarki, ya lallaɓo ɗiyarki, ya ba ta kuɗi, ita kuma ta zo ta munafunce ki, ta karɓi kuɗi, ya ta jan hankalinta, ya ta jan hankalinta, ya ta jan hankalinta, har ya ja ta ya kai ta wani lugu da zai kwantawa da ita, ya je ya kwanta da ita. Shin dan Allah ta ci mutuncin ko ba ta ci mutuncin ki ba? Ta ci mutuncin gidanku ko ba ta ci mutuncin gidanku ba? Ta ci amana ko ba ta ci amana ba? Ita din ta ci amana ko? To shi wa? Shi ma ya ci amana ko? To yanzu wannan tunda ta bata je ta yadda ta yi zina, sai ta sa'a ma Allah tukuna, ta sa'a ma dokar Allah. Shi ma bai yi zina ba sai da ya sa'a ma dokar Allah. Ita ɗin da shi ba su yi zinan nan ba sai suka saba iyayensu tukuna, suka sa'a ma iyayen, suka zama suka yi uququl walidain. Sannan shi ɗin ya ci amana zamantakewa. To irin wannan me ya kamata da shi? Idan aka zo aka zauna da su, ai ke ya kamata ma ki ja ta ki kai ta a wajen alkali a yi mata bulala 100 don gobe kar ta ƙara. Kun ga idan muka kalli girman laihin ma kaɗai da cin amanonin da ke tattare da shi, da na ƙasa da muzantawa da kashe mutuncin gida da ke tattare da shi, wato wannan shine kawai mafi alkhairi. Idan aka zo aka ce yau ga gidan wane an samu wata yarinya ta yi cikin shege, ko kuma ɗan yawa wata cikin shege, su miƙa wannan ɗan ga hukuma, ko su miƙa wannan ɗiyar ga hukuma idan akwai hukuma ta gaske mai haddi, a wa wannan ɗan haddi, ya wanke gidan. Idan aka miƙa ɗiya aka yi mata haddi, wannan haddin ya wanke gidan. Laihin ya tsaya akan wa? Akan shi ko akan ta ita kaɗai? Ku iyaye, mutuncin ku yayi me? Ya dawo. Yanzu kun fahimci cewa haddin nan haƙƙin bil'adama ne? Sannan na biyu, ko in ce ku dinga lissafa abubuwa da ke ciki na zina. Kun ga sata ko? Namiji ya zama ɓarawo, ya zama ɗan fashi da makami, ya zama ɗan ƙungiyar asiri. Duka waɗannan abubuwa suna da alaƙa da 'yan mata da suke ba da kansu a wajen zina. Na farko dai, yaro idan ya waye gari ya isa aure, balaga tana jansa, Idan ya samu 'yan mata masu sakin fuska wanda suke ba da kansu gare su, zai nemi kuɗin da zai ba da don a yi da shi a yi zina. Zai biya kuɗi. Wa'annan kuɗi, ƙila yaron bai ma da aikin yi, ko ɗan makaranta ne, ko talaka ne, zai nemi kuɗi. Neman kuɗin nan wani lokaci kuɗin uwayensa ne zai sace, don suna fara sata tun a ɗakin uwarsu, don su je su kai ma 'yan mata su samu su biya su yi zina. Su yi sata kayan uba, su saci kayan uwa. Daga nan idan abu ya yi ƙarfi, a fara hita gidajen makwabta. Daga nan idan abu ya yi ƙarfi, sai a haɗa tim, a sai makamai, a dinga dira gidajen makwabta, ana fashi da makami, ana neman kuɗi don a je a yi mi, a biya kuɗi a yi zina. Daga nan al'amari har ya kai a hita daji, a hita titi, sannan a biɗi hanyoyi irin su yahoo yahoo na yadda za a samu kuɗi da za a samu aje a biya da wannan buƙata ta zina. Don ita zina idan mutum ya fara ta, in dai mutum ya riga ya fara, musamman namiji, in dai ya fara, to ƙarya ta ƙare. Kullun ta Allah zai ga wata wata burge shi, kullun ta Allah. In ya ƙarasa da wannan, kuma ga ƙa'idar zina, mutum na zina da mace sau guda, wannan ta shiga, ya gama da ita, wata sabuwa yake nema. Idan ya yi da wannan, gobe sabuwa yake nema. In ya yi da wannan, jibi sabuwa yake nema. To saboda haka kenan ashe yana daga sabubban rashin samar da tsaro ga ƙasa gaba ɗaya shine zinace-zinace. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Kenan me ya kamata? Ita da ta yadda har ta ba da kanta, ta cancanci bulala 100. Me yasa aka sassauta mata bulala 100? Wallahu a'lamu. Saboda ba ta da aure, ba ta da miji, aka sassauta mata. Me yasa aka sassauta mashi bulala 100? Bai da aure, bai da mata. Amma idan har ya taba aure, ko da saki yayi, ya kasa haƙuri da matarsa, ko ko ita ta kashe auren, ta kasa haƙuri da mijinta, to tana da damar, tunda tana da aure, ta biya bukatunta da mijinta. Idan kuma bajawara ce, ta yi hankuri ta samu wani mana, ko yaya ne a sagala auren. Don aure ga bajawara ya fi sauƙi bisa ga budurwa. Wallahu a'lamu. Idan budurwa ce, idan bajawara ce kuma sai a jehe. Me yasa? Yanzu laifin ya ƙaru, ta ci amanar miji, ta ci amanar 'yan uwan miji, ta ci amanar 'ya'yan miji, ta kashe wa mijinta kasuwa, ga ta nan ta yi zina. Idan namiji ne, ya ci amanar matarsa, ya ci amanar 'ya'yansa, ya ci amanar sarakansa, ga yanan ya yi zina da wata, an kama shi. Kun ga kenan amanar ciye-ciyen amano da ke tattare ga wanda ya taɓa yin aure sun fi wanda bai taɓa yin aure ba. Kuma ya kamata ya zama hukuncin wanda ya aure ya fi tsanani bisa ga wa? Bisa ga wanda bai taɓa yin aure ba. Sannan a sakamakon zinace-zinace, faɗace-faɗace da yaƙi yakan tabbata tsakanin mutane. Domin wani idan an taɓa mashi matar shi, saboda kishin da yake da shi, to ba magana wanda ya taɓa mata ba, hatta matarsa ya kashe ta. Jama'a, kun fahimta? To kaga an haddasa mi? Rashin tsaro. Sannan ga ciwalwata masu muni da Allah ya aje a sakamakon wannan sabga ta zina. Ƙanjamau da sauran miyagun ciwalwata na mara, na fitsari da na mafitsara, da sauran miyagun ƙwayukan cuta da ake transferring ɗinsu daga wancan farji zuwa wancan farji.
Banda creating ɗin ɓarayi da 'yan fashi da makami, sannan kuma ga barkatar da ainihin zuriya. Mace tana da ainihin aurenta, saboda naira 500, 5,000, ta je ta ba da kanta ga wani namiji, ya zama wannan kwance ita ce za a samu ciki ba da ainihin mijinta ba, a je a haiho ɗa wanda yake garwaye da ainihin ruwan mutum uku, na mazinaci, na mijinta, nata. A haiho ɗa wanda ba ɗan halal ba a cikin zuriyar 'yan halal, wanda wa'innan 'ya'yan mafi yawa su ne fitinar duniya, su ne fitinar duniya, mafi yawa su ne fitinar duniya. Galibin su ne za ka ga sun fi ƙarfin iyayensu, sun fi ƙarfin kowa a duniya, saboda ba 'yan halal ba ne. Ashe kun ga hana wannan mummunan laifi wanda zai iya jawo rugujewa tattalin arziki ta hanyar samun barayi da 'yan fashi da makami da dukkanin abubuwa na tsafe-tsafe, wanda zai jawo rugujewa usar, zumunta ta lalace, da zubewan mutuncin manyan gidaje masu albarka. Lallai Allah da hikimarsa ya wajabta ma kansa, ya sa aka saukar da hukuncin da ya dace ga masu wa'innan laifin. Don me? Don a kashe bala'o'a da suke tattare da abin da shahi wannan mummunan jarima da ake kira zina. Idan muka koma ɓangaren abin da ya shahi wa'inda ba musulmai ba, cin hanci da rashawa a ofis duka yana da alaƙa da zina. Mun je ofishin wani sakataren gwamnatin tarayya shekaru masu yawa suka wuce, muna neman taimako don wa'azin ƙasa da za a yi a nan Abuja. Wa'inda muka yi wani ya rasu, akwai suka rasu, amma dai har yanzu akwai mutum ɗaya wanda ban iya mantawa da shi muka yi wannan taya, shine Sheikh Sale ɗan agaji. Shi famanan sakataren sai ya rubuto muna a fadar secretariat, sai ya rubuto muna cewa ba zan iya taimaka maku ba, amma a lokacin da muke zaune, 'yan mata da gajeren sikel da rabin ƙirji a waje da masu dogon wandon suka matsa jikinsu, wurin suka shiga cikin suka fito, Allah ya yawa da su. A wannan lokaci ana ba da filaye baje-baje a Abuja. Idan ka ga mota an rubuta mata L a Abuja, za ka ga yarinya ce take tuka motar, tana koyon mota, saboda an ba ta fili ma keke ta sayar, ta sai mota. Sai muka gano ashe mafi yawan ofisosa suna da 'yan mata da suke fasikanci da su, su suke ba su wannan ainihin hilaye da kwangilola, suka yi ta sayan gidaje a Dutse, a Kubuwa, a ina, a ina, a ina, suna sayan motoci. Alhali su ofisosan galibin a wancan lokaci matayen suna Kano, suna Kaduna, suna Sokoto, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Sai ya kasance abinda wa'innan karuwai na Abuja suke samu ya lullunka abinda matan aure na suna suke samu. Sai muka ji akwai wani wanda ya kawo matarsa, wai karuwarsa, gida a Maitama, ya sai mata mota, amma ita matarsa na can ƙauyensu. To don kashe wannan ciye-ciyen amanoni da gurɓatar da zuriya, cewa wane ɗana ne alhali ba ɗana ba ne, da fitintunu za su iya tasowa na samar da 'yan fashi da makami da ɓarayi kamar da bayani ya gabata.
Sai Allah ya sa wannan matsaloli, ya sa wannan hukunce-hukunce. Yanzu kun gano hukunce-hukunce da sun yi daidai. Kun gano mazinatan nan hukuncin nan an kare haƙƙinsu ne, an kuma kare haƙƙin sauran al'umma. Kama daga hukuncin jefewa da hukuncin ainihin duka, duka an kare haƙƙinsu ne su. Na farko dai dukan da ainihin kisan kafara ne ga zunubinsu. Yanzu ya amfane su ko bai amfane su ba? Ya amfane su. Na ɗaya kenan. Na biyu, dukan ko jefewar kare wasu jama'a ne daga fadawa cikin wannan bala'in. Kun gane magana? Ya amfana ko bai amfana ba? Ya amfanar. Na biyu, jefewar da ainihin jefe da dukan ebe haushi ne ga waɗanda aka ci amana su. Yau idan aka waye gari ga wani ƙato ya je ya yi zina da matan wani, shi wannan mai mata an tara mashi wani gudajen baƙin ciki a zuciyarsa. Duk wani wanda yake yana son wannan bawan Allah, aka ce gashi an kama matarsa, to an tara mashi baƙin ciki mai yawa. Idan hukuma ta zo ta kama wannan matar da wannan mutumin aka jehe su, kafin ma a fara jefewa ma za ka ji ma kawai komi ya sauka. Zai koma yana nema ma matarsa istighfari, wancan abin ya yi mai ya wuce. Amma idan aka bari fa ta neme kallon banza, zaman lahiya zai zama kaɗan. Saboda haka akwai hikimomi da yawa a wajen dokokin Allah. Kafirai ba su san addinin na musulunci ba, ba su karance shi ba, ba su cancanci ma su san shi ba. Me ya kai su sa baki a cikin wannan lamari? Kowa ya ittifaki ta'addancin da ake a Najeriya nan, masana sun tabbatar na daga dalilansa shine rashin hukunta masu laifi. Rashin hukunta masu laifi yana daga dalilansa, ko kuma ce a dalili mafi ƙarfi, cin hanci da rashawa, kidnapping, fashi da makami, shaye-shaye da suka buwayi gwamnati na daga dalilan haɓaka su shine ba a hukunta mai laifi. Duk wanda aka kama, ko dai ka ji shiru, shi ko Allah ya ce a yi bayyane, ko kuma idan baka ji shiru ba sai ka ji an sako mutum yana yawo. Abubuwa guda a Maiduguri da Zamfara. A Borno, idan mutum ya zo ya ce wannan dan Boko Haram ne, gwamnati za ta kama shi, daga ƙarshe za ta sako shi. Duk wanda ya nuna shi, kwanansa sun ƙare. Idan aka sako, za su zo su kashe mutum. A Zamfara haka, idan aka ce wannan kidnapper ne ko ɓarawon shanu ne, aka kama shi, za a sako shi. Yana dawowa, shi wannan wanda ya faɗa, ƙarshe ta ƙare. Kaga kenan rashin hukunta mai laihi, an yi ittifaki, yana daga dalilin kashe-kashe. Ƙungiya ko gari kamar irin su Riyam, kamar irin su Zangon Kataf da suka kashe musulmai, an kama waɗanda suka yi wannan creating ɗin wannan bala'i, an sake su. Ya sa wasu su ma sun shirya. Idan dai yau kana da wani babba a ƙasar nan, duk abin da ka yi to ka yi lami lahiya. In dai hukuma ta kama ka, to shikenan ka sha. Da haka sai mutane su yi amfani da hannunsu, su ɗauki doka da hannu, saboda suna tsammanin ko da an kai abin a wajen hukuma, to shi mai laihin kawai shine mai gaskiya. Yanzu wannan da ya kashe wannan baiwa Allah, wannan yarinya Hanifa, da ainihin lokacin da aka je aka kamo shi, aka gano matasa sun ƙwace shi, sun karya mashi wuya, ya mutu, da ana sake wata magana? To amma yanzu wa da yake na hannun hukuma, magana ta sha iska.
To kun ji, don haka yana daga cikin hikimomin dokokin Allah shine hukunta mai laifi. Don haka wannan dokoki da Allah subhanahu ta'ala ya sa na kisa ga wanda ta yi zina, ta yi aure, ta ci amanar miji, ta ci amanar 'ya'yanta, ta ci amanar kaza, da kisa ga namiji da ya yi aure ya ci amanar 'ya'yansa, ya ci amanar addinin Allah, ya ci amanar zuriya, ya ci amanar iyaye ɓangaren mata, da duka ga ainihin 'yan mata ko budurwa, wannan shine daidai a wajen kashe bala'i da ainihin kashe wutar bala'i tun tana murhu. Rashin wannan hukunci to shine zai kawo dukkan bala'in da ake ciki yanzu gaba ɗaya. Da haka Allah ya yi daidai. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, huwa ahkamul hakimin. Mun yadda, mun miƙa wuya. Duk wata mata, duk wani namiji mai imani wajibi ne ya miƙa wuya ga dokokin Allah don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Wasiyata ta ƙarshe shine, ko da hikima ba ta bayyana ba ta wata doka ta Allah, to a matsayinki ta musulma, ta mumuna, ki miƙa wuya kawai, ke yarda da dokar Allah ko da hikimar dokar ba ta bayyana a gare ki ba, don ki samu ki mutu kina mai kina musulma. Domin tashi alƙiyama idan aka jajibo ki, to sai ke so ki ba da fansa na mijinki da 'ya'yanki da ƙabilarku, sai ke so ki ba da fansar duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya, duk su shiga wuta, ke ki shiga aljanna. Ƙwarai kuwa. Don haka ki ban ma Allah al'ummarsa, halittarsa, ya hukunta su ta yadda ya ga ya dace gare subhanahu wata'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.